Kamin karɓa tambayoyi, muna yi ma mai girma shugaban majalisar ƙaramar hukumar Gusau da 'yan tawagar sa, wato Honorable Abubakar Imam, a maraba da zuwa wajen wannan tafsiri na yau.
Wannan tawalu ne, shi ne mai gari, kamata in bashi kujera ya zauna. Allah taimake ka. Aka gaisa jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam, jama'a, ya yi umarni da cewa kada a yi limanci mai gida, a yi mai gida limanci. Don haka na ba ciyama na Gusau Local Government dama ya gaishe ku, kuma ku gaishe shi, ku yi mashi addu'a fatan alkhairi da gamawa lafiya. Mai girma ciyama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله محمد وسلم. Yan uwa, ina ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan lokaci inda muka halarci wannan masallaci mai albarka, masallaci mai tarihi, ɗaya daga cikin masallatai inda jagororinmu, malamanmu suke gudanar da wa'azi a kowane lokaci. Muna roƙon Allah da ya saka mu malam da alheri, ya ƙara yalwanta mana ire-iren su malam a cikin wannan yanki namu da jihar mu ta Zamfara da ƙasar mu baki ɗaya. Abu na biyu, kamar yadda kuka sani cewa shi karantarwa babu abin da ya kai amfanin ta irin aiki da shi. Domin yau na yi imani da cewa duk wanda ke sauraren karatun malam, to ko wucewa za ka yi, za ka ɗauki wasu ɗabi'u a kan karatun nan da malam ke yi. Allah ka saka mai da alheri. Abu na uku, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da abin da ake faɗa. Mun riga mun san muna cikin wata mai girma, wata mai rahma, wata wanda ake karɓar ibadu, ake gudanar da ibada a cikinsa. Babu abin da zai tabbatar da cewa ibadar ka ta zama karɓaɓɓiya irin idan bayan watan Ramadan ya wuce, abin da ka yi kwafin na ɗabi'u ka ci gaba da ɗorewa a kansu. Shi ne zai tabbatar da cewa ɗabi'un nan naka da abun nan ibadar da ka gudana a cikin wannan watan ta kasance karɓaɓɓiya. Wannan ya zama wajibi gare mu mu yi koyi da ire-iren su malam, domin ɗabi'u ne masu kyau waɗanda koyaushe suna faɗar saƙo wanda ya fito daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, ina son amfani da wannan dama ga 'yan uwa akan bakunan ku masu tsarki, mu ci gaba da majihar mu addu'a da garinmu na Gusau. Allah ƙara kawo mana zaman lafiya a wannan jiha. Wannan ibadar da muke gudanarwa, Allah karɓar mana ita. Kuma ba zan guje ba sai na roƙa a ci gaba da shugabanninmu addu'a, musamman mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, akan irin shi ƙudurorin shi da manuhohi ne ga al'umma. Alhamdulillahi, muna godiya ga samun mai girma Dr. Dauda Lawal a matsayin shugaba, domin irin sauyin da muka samu da ci gaba da muka samu na rayuwa ga al'umma, musamman ɓangarora daban-daban a cikin wannan jiha ta Zamfara. Yau in mun diba ɓangarorin ma'aikatan gwamnati, mai girma gwamna ya san darajar ma'aikacin gwamnati, yana ba shi haƙƙi ne. To mu ma ya zama wajibi gare mu mu nuna cewa mun ji daɗin irin ci gaban da ya kawo mana a cikin wannan jiha. Allah ƙara mashi jagora, harkar tsaro da yake ƙoƙari koyo shi a kanta, Allah ka mashi jagora. Allah ƙara tsaya mashi akan irin wannan gudunmawar da yake bayarwa. Allah ƙara yalwanta mana ire-iren su a cikin wannan jihar ta Zamfara. Ku kuma masu sauraron karatun wannan malamin namu, Allah ka saka muku da alheri. Allah kai ku ya kai wannan ladar ga mizanin ku, kuma Allah ya sa mu yi wannan ibada makabul akan ta zama karɓaɓɓiya akan ko'ina. Muna godiya ga duk wanda annan 'yan jarida da duk wanda ya zo sauraron wannan wa'azin na malamin mu, Allah saka mai da alheri. Na gode, na gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.